Wani sabon al'amari ya faru a jihar Kano wanda ya ɗaga wa al'ummar Kano hankali da kuma ɗaukacin mutanen media dangane da wani sabon lamari da ya faru a wata makaranta ta gwamnati da ke faɗin jihar Kano. Wata shahararriyar 'yan fim wanda ake cewa Mansura Isa ta saki wani sako mai mahimmanci wanda ya kai kimanin minti 7 da 'yan ɗoriya. Ta yi jawabi dangane da wata yarinya da aka kawo gidanta da take da kyautar tsammanin akwai harkar maɗigo da ke haɗa su da 'yan ajinsu. A inda ta yi jawabi matuƙa, ta kuma yi kira zuwa ga gwamnan jihar Kano. Kamar yadda za mu sake muku asalin jawabin ita wannan baiwa Allah Mansura Isa. A inda ta yi jawabi, yarinyar da bata wuce kimanin shekara 7 ba sun ce sun shiga harkar maɗigo. Wanda hakan ya matuƙar tada hankalin wannan fim ɗin, a inda ta ga cewa ba za ta iya yin shiru ba sai ta yi kira zuwa gwamnan jihar Kano domin ya bincike dangane da wannan makaranta. Ta kuma ƙara da cewa ba za ta faɗi sunan wannan makaranta ba, duk jawabin da ake buƙata a zo a same ta. Kuma ta yi kira ga cewa amma Daurawa za a haɗa ta da shi, a za a haɗa ta da shi domin tabbatar da wannan zance da ake tuhuma a kai. Bari baku da wannan jawabin nata.
Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani, na ji abin tashin hankali, wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne, in ja wa iyaye mata faɗa kunne. Wallahi wallahi, mu da muke da 'ya'ya mata mu san me muke yi. Mu da muke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun ɗaura ɗamara, sai mun haɗa da roƙon Allah da neman kariya ga 'ya'yanmu. Wallahi wallahi, na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata, ita ma ta kawo yaranta gidana. Sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci, suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗin tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke, zo nan, me kike faɗi? Me, ina kika san wannan magana? A ina kika jiyo shi?" Kawai sai aka sa ta a gaba, aka danna video, aka mata recording. Bana nan, sai da na dawo. Ana danna mata video, ana mata recording, sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa, ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, a government hospital, government hospital, a government school ne wannan abin yake faruwa. A government school, government school, na san makarantar. Ya mai girma gwamnan Kano, zan iya kai Commissioner of Education makarantar, a je a zo na a yi bincike, a yi tuhuma, a ga abin da ya dace, abin da ya kamata a yi. Ya mai girma gwamnan Kano, wallahi wallahi, wannan abin a government school ne, yara ƙanana 'yan shekara 7, 'yan shekara 7, shekara 10, shekara 8, ƙungiya suka buɗe na lesbian, suke lesbian a tsakaninsu. Yayya tana yi wa kanwa, kanwa tana yi wa kanwa. Ita yarinya 'yar shekara 7 ɗin nan tana tare da ni. Duk abin da kuke so, duk information ɗin da kuke, zan ba ku ita, dan na ajiye ta, na riƙe ta. Zan ba ku duk wannan information ɗin. Ta ce wata ce ta introduce ɗinta ga abin. Na ce mata, to mata nawa ne a ƙungiyar su suka taɓa mata irin private part ɗinta? Ta ce wallahi ba za ta iya kirgawa ba. Ta ce ba za ta iya ƙirga mata nawa ne suka taɓa lalata da ita ba. 'Yan shekara 7, kan ku ta ko ƙarya nake yi. Sannan kuma sai ta ce akwai wani yaro a aji 6, maza biyu a aji 6, shi ma yara maza biyu da aji 6 su suke nema yake suke turn a kan su, yayi da wannan, yayi da wancan, yayi da wannan da yayi. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Wannan abin dalilin da ya sake da muke magana, muke cewa it's very important iyaye mata ku dinga irin time to time kuna zauna da 'ya'yanku, kuna duba private parts ɗinsu, kuna duba ya yanayin growth na jikinsu yake. Na san yarinyar nan marainiya ce, marainiya ce, ba ta da wanda zai iya mata wannan abin, wanda zai iya duba ta. Amma sauran yara suna da iyayensu.
Sauran yaran suna da iyayensu. Kungiya suka buɗe na lesbianism, 'ya'yan shekara 7, 8, 9, shekara 10. Kungiya suke da shi na lesbian. Ya mai girma gwamnan Kano, ku taimaka mana. Ku taimaka mu yaƙi nan tare, mu yaƙin ladan nan tare. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya fitowa in ce gashi na baka a zo ko makarantar sa ko ina son in ci zarafin su ne ko wani abu ne, amma a makaranta abin nan yake faruwa. Yara a makarantar suke haɗuwa, kuma a makarantar gwamnati ne. Ya mai girma gwamnan Kano, ina roƙonka, Dr. Abba Kabir, dan Allah da Annabi, kai uba ne, kai mai tausayi ne, kai mai jin kai al'umma ne, kai mai son Kanawa ne. Kanawa kuma suna son ka, suna ƙaunan ka. Kanawa suna alfahari da kai. Ka taimaka a kawo ƙarshen wannan abin. In Daurawa za a haɗa ni da ne, in Daurawa za a haɗa ni da ni, in ya za a yi a tafi makarantar a jiha za kula wannan yaran, in horo za a yi musu ne, in ma me za a yi musu, in consultation ne, a taimaka wa yaran nan, because wannan abin da suke yi ba su san ciwon kansu ba, ba su san ciwon kansu ba. Ko da ma suna yi, su ba su san haibun shi ba. Yaran da na zo ina gaya mata cewa tsutsa zai fara fitowa ta gabanta, za ta mutu nan da ba da daɗewa ba. Wannan abu ta kama kuka, ta kama ihu. Kun ga kuwa ba ta sani ba, bata san ciwon kanta ba. Na shiga tashi hankali, na ce ni kaɗai ba zan iya jin wannan abun ba. In na ji wannan abun, na ja baki na, na yi shiru, ban yi wa al'umma musulmai adalci ba, ban yi wa wanda 'ya'yansu yanzu abin bai shafe su ba, ba musu adalci ba. Dole ne in faɗa, ku zauna da 'ya'yanku, ku tambaye su a makaranta wa ke musu abin da bai kamata ba. It's very important ku dinga zama da 'ya'yanku. Yi haƙuri, ba ni da lafiya ne, ba isasshen lafiya ne da ni ba. An ce maka in yi kuka da yawa, ka in yi dariya da yawa, komai sai na yi shi sai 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 sai. Iyaye, it's very very important in yaran ku suka dawo daga makaranta, it's not all about na nawa ka zo a aji, na nawa ka zo, maki guda nawa ka ci. It's very important ku zo na da 'ya'yanku mata da maza, ku dinga tuntuban su wa ke musu abin da bai kamata a makaranta ba, wa ke taba su inda bai kamata ba. Yawanci mutanen mu, iyayenmu za su ce suna jin kunya, dan fari ba za a iya tuhumar shi ba, za a iya kallon dan fari ko yar fari a tambaye ta kaza ko a yi magana da ita, mother to child. It's very important, heart to heart na mother to child. Ku dinga magana da 'ya'yanku, ku dinga sani halin da suke ciki don ku taimaka musu, ku fitar da su a cikin ƙangin da suke ciki. Duniya ta zo ƙarshe, ni na sani for sure, da abin da ido na ya gani yau, na san duniya ta zo ƙarshe, but still ina roƙon iyayenmu, addini ba bata hana kawai ka zo na ka ce za ka koya wa ɗanka fa tarbiyya fa yadda ya kamata fa. Addini fa bai hana ba fa. Ba yadda addini ya ce fa ka haifi ɗan fari ko kana da 'ya'ya ka dinga jin kunyar su, ba za ka iya zama da su ka gaya musu this do's and don'ts na rayuwa ba fa. Iyaye, ku tashi tsaye. Iyaye, ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Duniya ta zo ƙarshe. Ana yin abubuwa a makarantu fa yanzu fa. Ana abubuwa fa a makarantu yanzu. Abubuwa za ka hana kai uwa, kana ganin cewa kana so ka ba 'ya'yanka tarbiyya, ka hana su fita unguwa, ka hana su mu'amala da yaran unguwa, ka hana su yin kuma ka ce daga makarantar boko sai islamiyya, ku dawo gida a kulle gida. Wallahi abin da yaran mu suke koya a makaranta yanzu, wallahi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya faɗin sunan makarantar a social media ba, amma a shirye nake in hand over 'ya'yan nan da gare ku, ku yi musu, ba wai a musu yara ƙananan ma me za a iya musu a shekara 7 7, a zo nan da su a scanning roots ɗin abin, kuma a bi duk makarantun gwamnati na primary da na secondary, a bi roots. Ay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, kun ji wannan jawabi na shahararriyar 'yar wasa Hausa Mansura Isa. Ya kuke ganin wannan lamari ya kamata ya kasance? Kamar yadda kowa ya sani, harkan auren jinsi da kuma neman juna ko kuma neman jinsin juna da yake wakana a ƙasashen Turai yana ta ƙoƙarin shigowa a ƙasashen Najeriya, ko mu ce ƙasar Afirka baki ɗaya, domin mamaye al'adarmu da addininmu. Idan muka dubi wannan lamari kamar yadda yake harzuka yake kuma ƙara yaɗo, za mu ga cewa akwai babban abin tsoro a cikinsa. Za mu ga cewa da dama mata sun fada cikin wannan harkan. Babban abin da ya zama barazana dangane da wannan harkan shine yara ƙanana da ake ƙoƙarin saka su.
Inda tuni wasu ƙasashen Turai ɗin sun yi ƙoƙarin jefa yara ƙanana cikin harkar ta fuskan koyar da irin wannan aikace-aikace a makarantun firamare da sakandare, inda iyayen yara a wasu ƙasashen Turai ɗin suka fito suka zanga-zanga, suka kuma shiga kotu, a inda ba su yi nasara ba, a inda gwamnatin ƙasar ta tabbatar da wannan ƙa'ida ta koyar da yara auren jinsi. Ma'ana, kowane yaro in ya taso yana da zaɓin zama mace ko namiji. Idan an Allah ya halicce shi a matsayin namiji, idan baya da zaɓin zama namiji, yana iya zuwa a sauya halittansa, haka nan ma mace. Idan muka duba a cikin wannan jawabi na wannan baiwa Allah, ya cancanci cewa gwamnatin jihar Kano ta mai da hankali wajen ƙoƙarin ganin ta kai ziyara inda ake tuhumar faruwan wannan lamari, kamar yadda ita ta bayyana a cikin wannan bidiyo. Kuma bayyanuwa haka shine zai ƙara tseratar da al'umma daga faɗawa halin kakani kayi. Irin wannan lamari ya daɗe yana cin al'umma ƙarƙashin ƙasa, sai dai ba a sani ba. Kuma akwai hanyoyi da dama da ake zargin cewa wannan lamari kan yaɗu ta fuskan katun-katun da ake yaɗawa cikin fina-finai wanda ake sakawa a gidaje ana kallo, da kuma wato yaduwar hotunan batsa ire-iren su a kafar sadarwa wanda yara da dama sukan yi karo da su. Ko shakka babu, irin wannan yunkuri da aka buƙaci gwamna ya yi, idan ya yi so, ko shakka babu zai tsirata da al'umma. Kuma akwai buƙatan haɗuwa wato tsakanin Hisba da ta kuma gwamnatin jihar Kano domin ganin ta magance wannan matsala. Kuma adadi da aka iya sani yanzu ne suka fara bayyana, akwai adadi masu yawa waɗanda ba a iya gano su ba, sai abin ya kai ga yi wa al'umma illa sannan a gano su, wanda hakan kuma yana da wuyan magancewa. Akwai buƙatar wannan sako ya isa gwamnatin jihar Kano domin gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin da ya dace wajen ceto al'umman nan dangane da faɗawa cikin halaka.